Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. 'Yan majalisar dattawan Najeriya sun umarci sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar nan da su sanya idanu sosai tare da datse hanyoyin da 'yan ta'adda da barayin daji ke bi suna tserewa domin hana su komawa wasu sassan ƙasar nan. Majalisar ta bayar da wannan umarni ne bayan gabatar da ƙuduri da mataimakin Gagarabadau Sanata Aliyu Sabi Abdullahi na jihar Niger ya yi sakamakon sabbin hare-hare da satar mutane da aka yi a yankunan ƙananan hukumomin Mariga da Mashegu da Kontagora da kuma Borgu na jihar ta Niger. Sanatan ya ce sakamakon muggan hare-haren da sojoji da sauran jami'an tsaro ke kaiwa 'yan ta'adda da barayin daji da suka addabi yankunan gabashin jihar Sokoto da Zamfara, 'yan ta'adda na tserewa suna shiga jihar Niger. A don haka ya ce ya kamata a tsare hare-haren, wato a tsara hare-haren da ake kai wa 'yan ta'addar da kyau ta yadda ya kamata, ta yadda za a datse duk wata hanya da suke bi suna guduwa suna shiga sassan jihar ta Niger. Majalisar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, ta kuma umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya da ta samar da kayan abinci da sauran muhimman abubuwan jin daɗi ga mutanen ƙauyuka da hare-haren 'yan ta'addar ke shafa da kuma 'yan gudun hijira a yankunan ƙananan hukumomin Mariga da Mashegu da Kontagora da kuma Borgu. To nan kuma, a yunkurinta na daƙile ayyukan 'yan fashin daji a kudancin Kaduna, rundunar Operation Safe Haven ta sojojin Najeriya ta yaye matasa 98 tare da ba su horo akan tattara bayanan sirri da leƙen asiri. A yayin bikin yayewar wanda ya gudana a shalkwatar runduna ta bakwai a Kafanchan a Laraban nan, matasan sun kammala samun horon ne a cikin nishaɗi, a cewar sanarwar da Manjo Ishaku Takwa ya fitar. Da yake yi wa matasan jawabi, kwamandan rundunar Operation Safe Haven Manjo Janar Ibrahim Ali ya neme su da su guji bangaranci kuma su gudanar da ayyukansu ba tare da tsoro ko alfarma ba. Janar ɗin ya gargaɗe su da kar su bari 'yan siyasa su yi amfani da su wajen dabar siyasa. Ya ƙara da cewa an zaɓo matasan ne daga ƙabilu bakwai mafiya girma a ƙananan hukumomin Kafanchan da Kauru da Ƙaura da kuma Jama'a. Sannan kuma Majalisar Dokokin Najeriya ta yi wa ƙudurin dokar zaɓe gyaran fuska, inda a yanzu 'yan majalisun suka bai wa jam'iyyun siyasa damar zaɓar tsarin da suke so wajen fitar da 'yan takarkarinsu. A bisa gyaran da majalisun biyu, ta dattawa da kuma ta wakilai, suka yi a yanzu, ƙudurin ya tanadi cewa kowace jam'iyya za ta iya fitar da 'yan takararta ta hanyar zaɓar 'yan tinke ko kai tsaye ko kuma ta sasantawa. A da majalisun sun zartar da cewa kowace jam'iyya za ta riƙa fitar da 'yan takararta ne ta hanyar zaɓen 'yar tinke kawai. Bayan da aka miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan ƙudurin domin ya zama doka, sai ya ƙi ya amince da wannan tsari. Yana buƙatar su da su bayar da wani zaɓin, abin da ya sa aka maida haɗakar majalisun ƙudurin, inda suka sake bibiyarsa a yanzu tare da yin kwaskwarimar. A yayin zaman da suka yi ne daban-daban, wato zaman da suka yi daban-daban a ranar Laraban nan, aka sake gabatar da ƙudurin, inda Sanata Yahaya Abdullahi ya gabatar da shi a majalisar dattawa, a yayin da Abubakar Fulata ya gabatar da shi a majalisar wakilai. To nan kuma jagoran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi amai ya lashe dangane da maganar da ya yi na cewa wa'adin amfani da katin zaɓe ya ƙare ko kuma ya daina aiki. A wata sanarwa da ofishin yada labarai na Tinubun ya fitar, wato sanarwar ta ce jagoran nasu ya yi kuskuren ambaton kalmar karewa a Ingilishi, wato expire, a maimakon ya ce kila akwai buƙatar a sabunta katin. Sanarwar ta biyo bayan cece kuce da kalaman na Tinubu suka janyo, har hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi masa martani, inda ta shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa wa'adin amfani da katin bai ƙare ba, za a ci gaba da amfani da shi wajen kaɗa ƙuri'a. Wani kwamishina ne a hukumar ta INEC ya shaida hakan bayan da wani bidiyo ya yaɗu a shafukan intanet da ke nuni da Tinubu yana cewa wa'adin katin zaɓe ya ƙare.
A cikin bidiyon an ga Bola Ahmed Tinubu takunkumi a fuskarsa kuma zagaye da mutane, ana jin shi yana cewa watakila ba za mu sake ba za mu gaya musu ba akan lokaci, amma dai wa'adin amfani da katunan zaɓe ya ƙare. Sai Tinubun ya ci gaba da cewa kuna buƙatar yaɗa hakan a ƙananan hukumomi da mazaɓu, komai wahalar yin hakan. A shekarar 2021 ma, a sa'ilin bikin cikar Asiwaju wato Tinubun shekaru 69 da haihuwa a Kano, jagoran na jam'iyyar APC ya ce kamata ya ɗauki matasa miliyan 50 aiki a hukumomin tsaron Najeriya domin shawo kan matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar nan. Amma daga bisani ya ce kuskure ya yi, yana nufin 50,000 ne, bayan da kalaman nasa suka tayar da ƙura. Yanzu kuma sai ɓangaren shari'a, inda babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta ɗage shari'ar da ya kamata ta yi wa jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, bayan da lauyoyinsa suka bayyana wa kotun cewa ba a sanar da su cewa gwamnati ta sauya jerin zarge-zargen da take yi masa daga 7 zuwa 18 ba. A watan Oktoban shekarar 2021 ne gwamnatin tarayya ta yi kira ga ƙasashen da ake zargi na goyon bayan Nnamdi Kanu da haramtaccen kungiyarsa ta 'yan asalin Biafra IPOB da su daina yin hakan. Ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya ce irin waɗannan ƙasashe na tallafawa ayyukan Kanu da IPOB da duk da sun kwana da sanin cewa gwamnati ta ayyana ƙungiyar a matsayin ta 'yan ta'adda a nan Najeriya. To dangane da wannan batu, wata babbar kotu a jihar Abia ta umarci gwamnatin tarayya da ta biya diyar naira miliyan 1,000 tare da neman gafara daga shugaban haramtacciyar ƙungiyar 'yan awaren Biafra ta IPOB Nnamdi Kanu a kan samaman da jami'an tsaro suka kai gidansa a watan Satumbar shekarar 2017. Jagoran 'yan awaren, wanda kuma yake fuskantar wata shari'a akan cin amanar ƙasa da ayyukan ta'addanci a wata babbar kotun Abuja, ya kai karar gwamnatin tarayya ne a gaban babbar kotun jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar nan akan harin da ya ce jami'an tsaro sun kai gidansa a wancan lokaci. Kanu, wanda kotu ta bayar da belinsa, ya tsere daga ƙasar nan, wato ya tsere daga ƙasar nan bayan farmakin da jami'an tsaro suka kai gidan nasa. An sake kama shi a watan Yuni ne na shekarar 2021 a wata ƙasar waje, aka kuma dawo da shi nan gida Najeriya. A yayin zaman babbar kotun ta jihar Abia a ranar Laraban nan ne mai shari'a Benson Anya ya yanke hukuncin cewa gwamnatin tarayya ta biya Kanu diyar naira biliyan 1 saboda lalata gidansa da ke garin Isiama Afaraukwu da aka yi, sannan kuma gwamnatin ta nemi gafara daga wurinsa. Yayin da kotun ta Abia ke hukunci, Nnamdi Kanu ya kuma bayyana a babbar kotun da ke yi masa shari'a a Abuja, inda mai shari'a Binta Nyako ta ɗage shari'ar tasa har zuwa ranar 16 ga watan Fabrairu. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce tana ci gaba da bincike akan wani ma'aikacin ba da agaji da ta kama bisa zargin ya yi wa wata matashiya 'yar gudun hijira fyaɗe a birnin Maiduguri. An kuma yi zargin cewa matashiyar ta kashe kanta bayan faruwar lamarin a unguwar rukunin gidaje ta 303 a ranar Talata. 'Yan sanda ne suka kai ɗauki a sa'ilin da suka jiyo ihu da kuma hayaniyar matashiyar 'yar kimanin shekaru 17. Sun ce bayan buɗe ƙofa ne kuma sai matashiyar ta fito tana korafin cewa an keta mata haddi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Borno Sani Kamilu Muhammad ya ce zuwa yanzu dai bincikensu bai tabbatar musu da cewa ko matashiyar ce ta kashe kanta da kanta ba. Jami'in ɗan sandan ya ce muna bincike a halin yanzu, kuma sai abin da bincike ya tabbatar mana sannan za mu miƙa shi ga kotu domin ya girbi abin da ya shuka. To yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 230 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Laraba 19 ga watan Janairun shekarar 2022 da muke ciki. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Lagos ce ke kan gaba inda take da mutum 115, sai Gombe mai mutum 29 da kuma babban birnin tarayya Abuja da ke da mutum 24. A jihar Imo da ke shiyar kudu maso gabacin ƙasar nan kuma mutum 20 ne suka kamu, sai kuma Rivers inda aka samu ƙarin mutane 10. Yawan waɗanda suka kamu a sauran jihohin sun hada da jihar Ondo mai mutum 9, sai Kano mai mutum 5, Abia na da mutum 4, Kaduna ma da jihohin Kaduna da Oyo suna da mutum huɗu huɗu su ma.
A yayin da Kebbi da Ogun ke da mutum biyu biyu, sai Borno da Jigawa masu mutum ɗaiɗai. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 251,571. Sai dai an sallami mutane 225,280 daga asibiti bayan da suka warke. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sanadiyar wannan cuta ya kai mutum 3,117. To dangane da wannan batu, jakadiyar Amurka a Najeriya Mary Beth Leonard ta ziyarci rumbun adana magunguna na ƙasar nan, inda aka jibge gudunmawar da ƙasarta ta baiwa Najeriya, a inda babban sakataren hukumar kiwon lafiya a matakin farko Dr. Faisal Shu'ab, wato Faisal Shu'ab, ya yi mata maraba. Gwamnatin Amurka ta baiwa Najeriya tallafin allurar rigakafin corona da sauran tsarabe-tsarabe da ke tattare da aikin rigakafinta da aka kiyasta zai haura dala miliyan 130. Haka zalika, Amurkan ta kuma sanya hannu akan aikin horar da sama da jami'an soji da fararen hula 200,000 wajen shawo kan annobar corona da kuma tsarin yin kandagarki da ke da alaka da wannan cuta. Amurka ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su je a yi musu rigakafi domin tsare kawunansu daga cutar, abin da ta ce zai taimaka wajen kare lafiyar al'umma, sa'an nan ya taka rawa wajen daƙile yaduwar cutar a faɗin duniyar nan. To har yanzu muna kan batun corona, inda hukumomi a ƙasar Algeria suka rufe makarantu tsawon kwanaki 10 tare da ƙara ƙarfafa bincike a filayen jiragen sama da kuma ɗaukar ƙarin matakan yaƙi da corona sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da ita. Gwamnatin ta kuma ƙara ƙarfafa mutane gwiwa akan su je a yi musu allurar rigakafi domin daƙile bazuwar cutar. Mataimakin shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune na rufe makarantun daga matakin shugaba Abdulmajid Tebboune na rufe makarantun tun daga ranar Alhamis ya biyo bayan taron gaggawa da ministoci da manyan jami'an kiwon lafiya da kuma na tsaro suka yi. Sai dai sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce ya rage ga jami'o'i su yanke shawarar da ko dai su ma su rufe ko kuma su sake tsarin karatun nasu. Mutane sama da 220,000 ne corona ta kama a ƙasar kuma ta kashe sama da mutum 6,000 tun bayan ɓullarta. A nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa manoman da aikin shimfiɗa layin dogo na Kaduna zuwa Kano ya ratsa ta gonakinsu na neman a biya su diyya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa.
Sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar Cibiyar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya, wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano. 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Legas. 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafukanmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu irin Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke ta hanyar alama. Wato da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda a yayin da ake aikin gina sabon layin dogo daga Kaduna zuwa Kano, wato aikin ya fara kankama, al'ummomi da ke aikin ya ratsa ta gonakinsu na ci gaba da yin korafin rashin biyan su diya, har ma suka buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sanya baki domin tabbatar da adalci a gare su. Ko da yake a rangadin da ministan sufuri Rotimi Amaechi ya kai kimanin makonni 2 a baya domin ganin yadda aikin yake gudana, ya ce gwamnati ta kammala biyan kowa diyyarsa, amma daga bisani al'ummomi na ci gaba da bayyana rashin gamsuwa. Ɗayyabu Umar na ɗaya daga cikin dubban manoma da aikin shimfiɗa layin dogon na zamani ya ratsa ta gonakinsu, wadda gwamnatin tarayya ta baiwa wani kamfanin ƙasar China akan biliyoyin daloli. Ya kuma ce an baiwa mutum biyu haƙƙi, wasu kuma ba a basu ba. An ce ƙasa ta gwamnati ce, ba ta talaka ba. Sai dai Alhaji Sagiru Suleiman da ke zaman manajan shiyar arewa maso yamma na kamfanin da ke kula da kadarorin hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ya ce akwai matakin da suke bi wajen biyan diyyar. Amma dai waɗannan al'ummomi da wannan aiki ya shafa sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya shiga cikin lamarin. A watan Yulin bara, shugaba Buhari ya ƙaddamar da aikin layin dogon wanda ya tashi daga Kano zuwa Kaduna, wanda kuma zai haɗe da layin dogo na Abuja. A nan kuma hukumomin sojin ƙasar Mali sun shiga zawarcin makwabtan ƙasashe na Gini da Mauritania a ƙoƙarin da suke yi na kewaye wa takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasarsu. ECOWAS ta sanar da matakin sanya wa ƙasar takunkumi ne bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da ɗage zaɓen da a da ta ce za ta yi a watan Fabrairu har zuwa tsawon shekaru 4 bayan juyin mulkin da suka yi a watan Agusta na shekarar 2020 da kuma na watan Mayu na shekarar 2021. Takunkumin ya hada da rufe kan iyakokin katafariyar ƙasar ta yammacin Afirka da kuma na kasuwanci. Hukumomin Mali na neman haɗin kan Gini, kasancewar ita ma an dakatar da ita daga ƙungiyar ta ECOWAS bayan juyin mulkin da soji suka yi a watan Satumba da ya gabata, a yayin da ita kuma Mauritania ba ta cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Wata babbar tawaga daga Malin ta je Conakry a ranar Litinin, a yayin da wata tawaga ta daban ta nufi Nouakchott a ranar Talata domin tattauna hanyoyin da za a bi domin sauƙaƙa tafiye-tafiyen mutane da safarar kayayyaki.
Bayan Gini da Mauritania, Mali tana da iyaka da Algeria da Burkina Faso da Niger da Ivory Coast da kuma Senegal. To nan kuma hukumomi a Burkina Faso sun ce sun toshe hanyoyin shiga shafin Facebook saboda tsaro. Kakakin gwamnatin ƙasar Alkasum Maiga ya ce ba lalle ba ne gwamnati ta yi bayani akan dalilin toshewar, wacce aka fara gani tun a ranar 10 ga watan Janairu, wacce kuma ta ci gaba. Gidan rediyon Omega ya ruwaito kakakin yana cewa, "Ina ganin idan har muna da zaɓi a tsakanin barin matsalar tsaro ta ta'azzara da kuma ɗaukar matakin da zai iya ba mu damar takaita matsalar, to ina gani ɗaukar matakin shine mafi dacewa domin amfanin ƙasarmu." A ranar 11 ga watan Janairu, gwamnati ta sanar da cewa an kama wasu sojoji guda takwas bisa shirin tayar da fitina, abin da kafafen yada labarai na ƙasar suka ce yunkurin juyin mulki ne. Wata ƙungiyar tabbatar da 'yancin amfani da intanet mai suna NetBlocks ta ce an samu katsewar intanet sosai a ranar 11 ga watan Janairu a ƙasar ta Burkina Faso. To daga har yanzu muna ƙetare, inda Amurka ta ce za ta sake zuba zunzurutun kuɗi har dala Amurka biliyan 200 a fannin tallafawa tsaron ƙasar Ukraine saboda barazanar da take fuskanta daga mamayar ƙasar Rasha. Ko a makon da ya gabata sai da gwamnatin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin shugaba Joe Biden ta amince da ta ware dala miliyan 200 domin tallafawa ayyukan soji na birnin Kiev da nufin kare ta daga duk wata mamaya daga Rasha. Da yake bayani, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce wannan ba shine karan farko da Amurkan ke tallafawa a fannin tsaron Ukraine ba, domin ko a ƙarshen shekarar bara sai da Amurkan ta baiwa Ukraine ɗin tallafin dala miliyan 450. Gwamnatin shugaba Biden ta sha alwashin taimakawa Ukraine wajen kare kanta daga dukkanin wata barazanar mamaya daga Rasha, sai dai abin ya ƙara kamari a baya-bayan nan. Tuni dai shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba gwamnatin Biden bisa irin gudunmuwar da ƙasar ke samu daga Amurkan, kuma a cewarsa wannan na nuni da yadda Amurkan ke goyon bayan zaman lafiya da haɗin kan ƙasashen duniya. Daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar nan ta Super Eagles ta doke Guinea Bissau a gasar cin kofin na ƙasashen nahiyar Afirka da Kamaru ke karɓar bakunci da ci 2-0. A wannan fafata a tsakanin Najeriya da Guinea Bissau, bayan mintuna 57 na wasan, Sadiq, ɗaya daga cikin 'yan wasan gaban Najeriya, ya huda ragar Ginin. Haka zalika, bayan mintuna 75, William Troost Ekong, ɗan shekaru 28 mai sanye da lamba 5 ne ya zira ƙwallo ta biyu a ragar ta Gini Bissau, duk da rashin amincewar alkalin wasa. Sai da aka koma ɓangaren na'urar nan ta VAR, wanda hakan ta tabbatar da cewa ƙwallon ta Ekong halastacciya ce. A ranar Alhamis din ne 20 ga watan Janairun da muke ciki, Algeria za ta kece raini da Cote d'Ivoire a rukuni na biyar. Saliyo kuma a nata gefen za ta kara da Equatorial Guinea. Manchester United ta ƙi sallama tayin baiwa Newcastle United aron Jesse Lingard a watan Janairun da muke ciki. Ƙungiyoyi da dama na son ɗaukar Lingard, wanda yarjejeniyarsa za ta ƙare a ƙarshen kakar bana, da yake baya buga wasanni da yawa a ƙarƙashin Ralf Rangnick. United ba ta son bayar da aron ɗan wasan, wanda take neman wanda za ta saye shi da tsoka a kan yarjejeniyarsa mai shekaru 29, wato mai shekaru 29 ya karkare a Old Trafford. Ciniki a kan sayar da ɗan wasan a tsakanin United da Tottenham da kuma West Ham ya bi ruwa bayan da ƙungiyar ta Old Trafford ke fatan yin amfani da shi wajen neman gurbin cikin 'yan hudun farko a gasar Premier Ingila. Newcastle, wacce ke cikin 'yan kasan tebur, na son ɗaukar ɗan wasan tawagar England domin ya bata gudunmuwar da za ta ci gaba da zama a gasar ta Premier a baɗi. Newcastle ta amince ta sayi Lingard daga baya idan aka bata aro a cikin kunshin kwantiragin da ta gabatar wa United. Shi kansa ɗan wasan baya gaggawa, yana jiran ƙarshen kakar bana kafin ya yanke hukunci. To nan kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, Ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.